Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya aikata wannan zai samu wannan darajan da matsayin da mukamin a wajen Allah. Annabi ya ce duk wanda Allah ya zaɓe shi ya yi azumi guda ɗaya a cikin wannan wata na Rajab, Annabi ya ce Allah zai baka lada, Allah zai baka ladan kaman kayi azumin shekara 1000, kuma Allah zai baka lada kaman ka ‘yanta bayi guda 1000, in ji manzon Allah. Annabi Muhammadu ya ce duk wanda ya yi sadaka a cikin wannan watan da wani abin sadaka, Allah zai rubuta maka ladan kaman ka yi sadaka da dinare 1000. Sannan Annabi ya ce a cikin kowane gashi na jikinka Allah zai ɗaga darajanka guda 1000, kuma Allah zai rubuta maka ladan hasana hasana guda 1000, kuma Allah zai shafa zunubanka guda 1000. Annabi ya ce duk wanda ya yi sadaka ko kuma yi azumi a cikin wannan watan, Allah zai rubuta maka ladan aikin hajji, aikin hajji guda 1000, ladan umara, umara guda 1000. Annabi ya ce kuma a cikin gidan aljanna Allah zai gina maka gidaje gidaje guda 1000 saboda albarkacin azumi ko sadaka guda ɗaya da ka yi ta a cikin wannan wata na Rajab. Allah ka ƙara mana soyayyar manzan Allah, kuma masoya Annabi saboda manzan Allah mi sharing ya zuwa ga masoya Annabi Muhammadu domin su amfana. Duk wanda ya sharing, Allah da ni da kai da kai sharing, Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu cikin ladan. Allah ka bar mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Daga almajirinku Imam Ismail Ibrahim daga Kusfa Zaria. Allah ka biya mana bukatunmu saboda Annabi Muhammadu. Allah ka tsaya mana a cikin lamuranmu saboda Annabi Muhammadu. Allah ka kiyaye mana imanin.